Northerner first. If you can't get a northerner, then we take an expatriate.
Just one week ago, as the clocks were striking midnight and Nigeria was on the threshold of independence, there was a brief ceremony.
Najeriya ta samu 'yancin kai ne a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1960 bayan gwagwarmayar wasu jajirtattun 'yan ƙasar yayin da take hannun Turawan mulkin mallaka. Najeriya ta samu 'yancin kai ne a cikin ruwan sanyi, saɓanin ƙasashen da sai da aka fafata yaƙi kafin su samu nasu 'yancin kan, irin su Amurka da Scotland da Serbia da Haiti da Algeria da dai sauransu. Bayan samun 'yancin kan, an fafata zaɓe tsakanin jam'iyyun siyasa daga shiyoyi uku na ƙasar, inda jam'iyyar NPC daga arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ta samu kujeru mafi rinjaye a majalisar dokoki ta tarayya fiye da shahararrun jam'iyyun kudancin ƙasar irin su NCNC daga yankin Inyamurai ƙarƙashin jagorancin Dr. Nnamdi Azikiwe da jam'iyyar Action Group daga yankin Yarbawa ƙarƙashin jagorancin Chief Obafemi Awolowo. A ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, Najeriya ta waye gari a cikin alhini sakamakon juyin mulki wanda shine na farko a tarihin ƙasar da wasu matasan sojoji daga kudancin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Chukwuma Nzeogwu Kaduna suka yi. A lokacin juyin mulkin an kashe Firaministan Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan Arewacin Najeriya Sir Ahmadu Bello Sardauna da kuma Firimiyan Yammacin Najeriya Samuel Akintola da Birgediya Maimalari da dai sauransu. Bayan juyin mulkin, ƙasar ta tsinci kanta a cikin yaƙin basasa tsakanin dakarun gwamnati da na yankin Inyamurai da suke ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya domin kafa ƙasar Biafra a shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970. Tun bayan juyin mulkin na farko, sojoji sun kwashe shekaru 13 a kan karagar mulki har zuwa lokacin da aka kafa jamhuriya ta biyu a shekara ta 1979, inda Shehu Shagari ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar.
We've been to all the 19 states. We've been to most of the big towns and the villages, and we have seen for ourselves.
A ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 1983 an sake yin wani juyin mulki bayan Shehu Shagari ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa a karo na biyu, inda Manjo Janar Muhammadu Buhari ya ɗare karagar mulki.
As has already been announced, the Supreme Military Council met yesterday and, after an exhaustive deliberation, approved your appointments as military governors for the 19 states of the Federation.
Ƙasar ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin mulkin soji har zuwa shekara ta 1999, a lokacin da mulki ya dawo hannun farar hula. Kafin gano man fetur a shekara ta 1956, tattalin arzikin Najeriya ya ta'allaka ne ga fannin noma, inda ƙasar ke fitar da gyaɗa da auduga daga yankin arewa da kuma koko da kofi da roba da manja daga kudancin Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare domin samun kuɗin shiga. Najeriya ta yi watsi da harkokin noma saboda ɗimbin arzikin man fetur wanda yake samar da kaso mafi tsoka na kuɗin shigan da gwamnatin take samu da sauran ma'adanai. Amma duk da haka, tattalin arzikin ƙasar sai ƙara taɓarɓarewa yake saboda yadda kamfanoni suka durƙushe, darajar naira ya karye a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje, al'umma sun tsinci kansu a cikin mawuyacin hali saboda yadda ƙasar take shigo da mafi yawancin kayayyakin amfani yau da kullum daga ƙasashen ƙetare. Akwai buƙatar gwamnati ta farfaɗo da kamfanonin da suka durƙushe, ta samar da kyakkyawan yanayi ta yadda masu zuba jari daga ƙasashen waje za su shigo su kafa kamfanoni manya da ƙanana da matsakaitan masana'antu su yawaita. Hakan zai sa Najeriya ta samu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, darajar naira ta ɗaukaka.